Ƙungiyar Hilakun Zikiri ta gudanar da wani muhimmin atisaye da gangamin nuna ƙwarewa bayan kammala zagayen Maulidin Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ta sake jaddada muhimmancin gudanar da bukukuwan Maulidi cikin tsari, tsanaki da bin ƙa'idojin da suka dace. Hilakun Zikiri ƙungiya ce da ke fafutukar ganin an gudanar da tarukan Maulidi cikin tsari da lumana, tare da tabbatar da tsaro da kyakkyawar fahimta tsakanin mahalarta bukukuwan. Da yake jawabi, shugaba na ɗaya kuma babban jami'in tsaro CSO Malam Ibrahim Roro ya bayyana irin ayyukan ci gaba da ƙungiyar ke gudanarwa, musamman wajen tabbatar da cewa bukukuwan Maulidi suna gudana cikin tsari da kwanciyar hankali. Ya ce ƙungiyar na ɗaukar matakan da suka dace domin tabbatar da tsaro, zaman lafiya da kuma samun nasarar duk wani shiri da ta gudanar.
Yadda za mu tabbatar da an je rally lafiya, an dawo lafiya, kowa ya dawo cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani ya samu matsala ba. To alhamdulillahi, muna gode ma Allah, cikin iyawan Allah ne, don ba iyawanmu ba ne. Don kuma Allah ya iya muna, ga mun je lafiya, mun dawo lafiya, kuma muna ƙara gode ma Allah da wannan ni'ima da ya yi muna. Lokacin da ta fara ne daga Security of Hilakun Zikiri kamin ta koma National. Security of Hilakun Zikiri ɗin kuma lokacin nan da suit suit muke amfani kamin mu fara sa uniform. Lokacin nan suit ne muke sawa, muna dube shiga da hita na duk inda ake maulidi, ba tare da muna ba da tsaro ta gehen ɓata gari da ke shigowa.
A nasa ɓangaren, Honorable Sabi'u Muhammad Yalwa tare da Sani SK, Kwamanda Janar na ƙungiyar, sun yi ƙarin bayani kan muhimmancin ƙungiyar da irin gudunmuwar da take bayarwa wajen tabbatar da tsari da haɗin kai a lokacin bukukuwan Maulidi. Ƙungiyar tana da shugabanni da jami'ai daban-daban da ke gudanar da ayyukansu bisa tsari da aka tsara.
Duties ɗin da ya rataya akan wannan aiki, wanda yake wannan ƙungiya na National Security Guards of Hilakun Zikir, aikinta shine sha'anin aikin maulidi na gari ko na ƙasa ko ina ne, da kuma taron zikiri, dukkanin aikin da ya shafi addini ta ɓangaren Tijjaniya, ɗariƙa, to muna participating. Ta gefen ɗariƙa za a ga akwai Ƙadiriya, akwai Islahu, akwai sauran wasu waɗanda idan lalurar sai taso, mu ma mukan je mu mara musu domin a gudu tare a tsira.
Masha Allah. Nan Najeriya mun jagoranci Kano, Kaduna, Jos, Port Harcourt, Sokoto, Bauchi, Kebbi, Zamfara. Cikin Najeriya kenan. Kwara State. A cikin ƙasar waje kuma mun je irin Benin, Niger, Chadi, Ghana duk mun shiga. Zahirin gaskiya, wannan ƙungiya ba mu da wani wanda ke tallafa mana a gare ta yanzu. Don abin da ka ga muna yi ne da aljihunmu. Sai dai muna da jagorori can a da ba mu da su, a yanzu kuma muna da jagorori waɗanda ke tallafa mana. Daga ɗaya akwai sakatare general.
Maulidin shekarar 2026 ya ɗauki hankalin al'umma sosai, musamman saboda yadda aka gudanar da bukukuwan cikin armashi da shirye-shirye daban-daban, ciki har da zagayen gari, atisayen ƙungiyoyi, rera waƙoƙin yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma tarukan da suka haɗa da al'umma. Haka kuma an ga yadda mahalarta suka fito cikin sabbin tufafi, yayin da aka shirya nau'o'in abinci da sauran abubuwan more rayuwa, lamarin da ya ƙara wa bikin armashi da farin ciki. Ƙungiyar Hilakun Zikiri ta bayyana cewa za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin an gudanar da irin waɗannan taruka cikin tsari, zaman lafiya da mutunta juna domin ƙara ƙarfafa zumunci da haɗin kan al'umma. Aminu Garba, Birnin Tudu. Bakandamiya TV.